سارقون. قالوا وأقبلوا على فما تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين؟ قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه، كذلك كدنا ليوسف. ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله، نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Alhamis 20 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallam shekara ta 1443. Za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a Suratul Nisa'i aya ta 171, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ahlal kitabi la taglu fi dinikum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقيها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفي بالله وكيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. الله سبحانه وتعالى يقول: يا أهل الكتاب، يا كوما أبو littafi, la taglu fi dinikum, kada ku wuce iyaka, ku yi guluwi cikin addinin, wala taqulu ala Allah illa alhaq, kada ku faɗi magana a cikin janabin Allah sai gaskiya. Wala taqulu ala Allah illa alhaq.
إنما المسيح عيسى.
إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. Almasihu ɗan Maryama ba wani abu bane illa manzan Allah, kuma kalmansa Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ilqa'insa ga Maryam, kuma ruhi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah da manzannin Allah. Wala taqulu thalathatun intahu khairan lakum, kada ku ce alloli uku ne, ku ji tsoron Allah ku bari, wannan shine mafi alkhairi gare ku. Ku yi imani da Allah da manzannin Allah, kada ku ce alloli uku ne, ku bari, wannan shine mafi alkhairi gare ku. Wala taqulu salasatun intahu khairun lakum, innama Allahu ilahun wahid. Allah subhanahu wa ta'ala Allah ɗaya ne. Subhanahu an yakuna lahu walad, Allah ya tsarkaka a ce yana da ɗa. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, Allah shine yake da abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Wa kafa billahi wakila, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya isa a matsayin mai jibintar lamarin bayi. A wannan ayar, kamar yadda muka ce, tana magana ne akan Ahlul kitabi nasara. Bayan ayoyi sun gama magana akan Ahlul kitabi Yahudawa, sannan kuma da ayar ta zo ta magana akan mutane gaba ɗaya, to wannan tana magana da ita da ayoyi biyun da ke bayanta, ko ayar da ke bayanta suna magana, ko ayoyi biyu da ke bayanta suna magana akan nasara. Ya Ahlul kitabi la taglu fi dinikum, kada ku wuce iyaka, domin abin da ya faru da Yahudawa da nasara duka wuce iyaka ne. Yahudawa sun wuce iyaka cikin batanci ga, ko da yake batanci ba za a ce wuce iyaka ba, ifraqi wato, ko a ce tafriqi ne, wato wuce iyaka cikin rashin yin abin da ya kamata. Saboda haka sai suka tuhumi Sayyidatuna Maryam alaiha salam, har da abin da Allah ya barrantar da ita, suka tuhumi Annabi Isa alaihi salam da kafirci wal iyadu billah, da zargin cewan mafi munin zargi. Su kuma nasara sai suka wuce iyaka wajen biyayya, har suka kai ga sun allantar da Annabi Isa alaihi salam, saboda shubhan cewan Allah subhanahu wata'ala ya samar da shi ba ta hanyar mahaifi ba, kamar yadda muka sani. To a wannan ayan Allah subhanahu wataala yake gaya musu su daina guluwi, domin abubuwan nasu sun fara a hankali a hankali ne har suka kai suka kira Annabi Isa Allah. Tun daga farko suna cewa ai Annabi Isa wato ilimi ne daga Allah subhanahu wataala, Allah kuma shine samuwa, sannan akwai rayuwa, wanda wannan rayuwa shine ar-ruhul quds, shine zaka ji al-abu, al-ibnu, ar-ruhul quds. A ce ai to al-ibnu din ana nufin wanda ake wa rahama ne da jin kai, ubuwa ce ta tausayi da jin kai. Har aka zo aka ce a'a, ya ma haɗi da zatin Allah subhanahu wataala, wal iyazu billahi. Aka zo aka ce Allah ya shiga cikin sa, ya yi hululi. Saboda haka shikenan sai aka ce Annabi Isa wal iyazu billahi shi ma Allah ne. Allah subhanahu wataala ya ce a'a, la taglu fi dinikum wa la taqulu ala Allah illa al-haq. Kada ku faɗi komai akan Allah subhanahu wata'ala idan ba gaskiya ba. Wato ku faɗi gaskiya, ku faɗi cewa Allah subhanahu wata'ala Allah ɗaya ne, shi kaɗai ne abin da ya cancanta ko wanda ya cancanta da bauta. Innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Ai Annabi Isa alaihi salam manzo ne daga Allah kamar yadda sauran manzanni suke, kuma kalma ce ta Allah. Watan kalma malamai sun yi ta maganganu, akan ce kalman ana nufin wannan kun din da Allah subhanahu wa ta'ala, inna ma'amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. To dai kalima Allah subhanahu wa ta'ala ya ta maimaita kalima a cikin lamarin manzanni da yawa ko fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi wa idh tala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin. Haka zaka yi ta ji a cikin manzanni da yawa, har dai aka zo cikin manzan Annabi Musa alaihi salam, kallama Allah Musa takliman. Aka zo cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yace utitu jawami alkalimi ma gaba ɗaya. To dai kalim din wannan wani abu ne wanda Allah subhanahu wataala shine mafi sani, amma malamai da yawa suna cewa wannan kun din ne da Allah subhanahu wataala yake takwin, yake samar da abu da shi. Wa ruhun minhu, kuma ruhi ne daga wajen Allah. Wannan kalmar wa ruhun minhu yana cikin abin da ya ba wasu iskali, cewa Annabi Isa ruhi ne daga Allah, saboda haka tun da shi daga Allah ne, to saboda haka ya zama sashen Allah kenan, wal iyazu billahi, wal iyazu billah. Wannan yana nuna watan jahilcin mutane idan suka jahilci abubuwa guda biyu.
Isharorin Alƙur'ani da majazin Alƙur'ani. Da yawa daga mutane har yanzu suna faɗawa cikin irin wannan batan. Dalilin kuma da yasa suke fadawa cikin irin wannan batan, saboda jahiltan majazin Alkur'ani da jahiltan isharan Alkur'ani. Allah ya ce wa ruhun minhu. An ce akwai wani lokaci wani Kirista ya zo wajen Sarki Haruna Rashid, ya ce mashi ya tara mashi duk malamai na musulunci, zai muƙabala da su. Aka tara su, ya ce menene kuke inkari a cikin masihanci? Suka ce wanda kuke Annabi Isa daga Allah ne. Ya ce ga nan Allah ya ce wa ruhun minhu a littafin ku. Abin ya yi masu iskali sosai. Sai daga baya aka zo da wani malami, Hussein Almarwazi. Haruna Rashid ya mashi wannan tambaya, ya ce to ga nan an Alqur'ani Allah ma ya ce wa ruhun minhu, ruhi ne daga wajen Allah Annabi Isa. To ya nuna cewa shi sashin Allah kenan, wal iyazu billah. Sai ya ce to a bashi dama, a bashi ɗaki, a bashi Alƙur'ani. Ya shiga ɗaki ya zauna, ya ce shi zai karanta Alƙur'ani daga Bakara zuwa Nasi, ya tabbatar zai samu amsan wannan maganan daga cikin Alƙur'ani, ba ya buƙatar ya tambayi kowane malami. Ya yi ta karatu tun daga Bakara har ya kawo Suratul Jasiya, sai ya ga wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Sai ce shi ke ce alhamdulillah ya samu. Ya zo ya same su ya ce to idan har wa ruhun minhu shine iskali, to kowa da kowa ma ya zama minhu, saboda ga nan a cikin Alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce jami'an minhu, komi da komai daga wajensa subhanahu wa ta'ala. Da saboda haka dai wannan iskalat ne da ake samu saboda jahiltan ilimi da jahiltan da ka'idojin da malamai suka aje na fahimtan maganan Allah subhanahu wa ta'ala da fahimtan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba dan haka ba, babu wani iskali a cikin. Fa aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah da manzannin Allah gaba ɗayansu. Wala taqulu thalathatun intahu khairan lakum, kada ku ce uku. Malamai suka ce wato saboda yadda Allah subhanahu wata'ala baya so a ce ukun nan, har a wurin najuwa. An san najuwa inda za a ce ganawa yana fara daga mutane biyu ne, amma saboda laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, thalithu thalatha shine na ukun uku. To da aka zo har wajen najuwa a Suratul Mujadala, Allah subhanahu wata'ala da zai fara bai ce ma takunu min najwa isnaini illa huwa salisuhum ba, dan inda ya ce ma takunu min najwa isnaini illa huwa salisuhum, da sai ya zama salisu thalathatin ko. To Allah yana kishi, baya son a haɗa shi da wani. Saboda haka da aka kawo wannan lafazin na cewa Allah salisu salasa, to har a wajen najuwa ma sai Allah subhanahu wataala bai fara daga biyu ba, dan kar ya zama salisu salasatin. Ma takunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika Wala ma yakunu min najwa, afwan, ma yakunu min najwa wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu.
ولا أكثر.
Dan mene? Domin Allah subhanahu wata'ala ya nisantar da kansa daga wannan zargin na thaluf, wata masu cewa al'alƙanimu thalatha, abubuwa ne suka shiga cikin juna, a lahutin Allah ya haɗe da nasutin Annabi Isa, sai aka sami a Isal Masih. Wannan dai aƙida ce kamar yadda muka sani, shirka, ridda ta shirka afwan. Allah subhanahu wa ta'ala, Nabi Isa bawan Allah ne. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce kada ku ce uku. In muka kula, ita kanta Maryam a Ƙur'ani babu wata mace a cikin Alƙur'ani wanda Allah ya ambace ta sai Maryam. Duk Alƙur'ani ba wata mace da Allah ya ambaci sunanta sai Maryam. Abin da ya sa malamai suka ce kuma duk inda ya faɗi Isa zai ce Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam, wajen fiye da 20 da wani abu a cikin Alƙur'ani ana faɗin Isa ɗan Maryam. Malamai suka ce wato a ƙa'ida na mutane Larabawa, idan suka ambaci mutum ba ambatan sunan mahaifiya. In ka ji an ambaci sunan mahaifiyar mutum, to mahaifiyarsa baiwa ce.
A kowane yanayi ba a ambatan sunan mahaifiya. 'Ya'yan manyan mutane, shurafa da ahrar, ba a ambatan sunan mahaifansu mata, a ce su 'ya'yan wanci, ko a ambace su ko da da addu'a, sai dai a ce kawai mahaifiyar wani ko mahaifiyar sarki ko mahaifiyar babba, amma ba za a ambaci sunanta ba. Amma idan baiwa ne, to za a ambaci sunanta. To dan Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da bautan Maryamu, cewa Maryamu baiwa ce, to shi yasa Allah subhanahu wataala ya ta maimaita mana sunanta a cikin Alkur'ani tare da sunan ɗanta. Innamal masihu Isa ibn Maryama, Isa ibn Maryama, Isa ibn Maryama, rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Fa aminu billahi wa rusulihi wa la taqulu thalathatun intahu khairan lakum, innamallahu ilahun wahid. Allah subhanahu wa ta'ala guda ɗaya ne abin bauta, babu da wani abin tarayya tare da shi. Subhanahu an yakuna lahu walad. Allah ya tsarkaka daga ya kasance yana da ɗa, ya wadatu daga ɗa. Domin shi abin da yasa ake ɗa, abin da yasa ake ɗa aslan, dalili ɗaya ne, shine wai kai tunda ka san kai matacce ne, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, ka san cewar rayuwanka ta kai zama yana da. To idan ya zama albaki ne fa, idan ya zama albaki ne dawwamamme wanda baya da farko baya da ƙarshe, to me zai yi kuma da ɗan? Ba abin da zai yi. Kuma idan zai yi ɗan, sai ya zama ya bari har wasu sun yi ‘ya'ya tukuna cikin halittar, sannan shi ya nashi, kuma sannan nashi ya rayu ɗan shekaru kaɗan kuma ya tafi, ya zama ba shi. Da saboda haka kawai batan basira ne, ko da yake su ma masu cewa za su yi ta falsafa, to amma dai Allah subhanahu wataala ya gaya mana subhanahu an yakuna lahu walad. Allah subhanahu wataala ya tsarkaka a ce yana da ɗa, saboda lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, duk wani abu da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai gaba ɗaya ai nashi.
Subhanahu wa ta'ala.
Saboda haka idan duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai duka nashi ne, to me zai yi kuma da ɗa da zai gaje shi? Domin ɗa a haƙiƙansa alaman gajiyawa ne, a haƙiƙansa alaman gajiyawa ne. Ana ɗa domin idan an yi rauni, ka yi rauni, ya taimake ka, domin idan ba ka a gan shi a tuna ka. To kaga duka alamomi ne na gajiyawa wanda Allah subhanahu wataala ya tsarkaka daga gajiyawa. Wa kafa billahi wakila, Allah subhanahu wataala ya ishi ya zama mai jibintar lamari, mai wakilcin dukkan bayi, watan bayi su zama su ne suke komawa zuwa ga masu nema zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba Allah subhanahu wataala mai nema zuwa ko mai buƙata zuwa gare su ba. Wanda yake wannan dai ma'anan shine ma'anan da Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana a cikin Suratul Ikhlas: qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na'am.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته فسيحشرهم إليه جميعا ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
جميعا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi wal mala'ikatu al-muqarrabun. Isa dan Maryam ba zai taɓa girman kai ko ƙyamatan ya ce shi bawan Allah ne ba. Walal mala'ikatul muqarrabuna, kai har ma mala'iku makusanta Ba za su istinkafi wata an ce istinkaf walal mala'ikatul muqarrabun man yastankif an ibadati wa yastakbir fa sashuruhum ilayhi jami'a. Wanda ya istinkafi, wata ya kyamata ko ya girman kan cewa shi bawan Allah ne, to Allah zai tashe su, zai ko tashe su ranar tashi gaba ɗaya zuwa gare shi. A nan idan aka ce istankafa, abin da yake nufi shine wato mutum kamar yana kuka, sai ya ga mutane, sai ya sauri ya rufe idon shi, ya goge kwalla da ya fito masa a cikin ido, irin bai zubo ɗin nan ba, kai sauri ka ɗan goge kar a gani. Me yasa ɗan adam yake wannan? Dan ya ɓoye gajiyawa. Ko adatan dan kuka abin da yake kawo shi galiban gajiyawa ne, ko daga bawa wani abu ya sa ka gajiya, atifa ta ɗauke ka, ka yi kuka. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lan yastankifa Almasihu, wato a Isa alaihi salam ba zai da'awar rashin gajiyawa, ya ce baya gajiyawa a tare da Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce shi ba bawa ba ne, ba zai taɓa yi ba. Walal mala'ikatul muqarrabun. An ce al mala'ikatul muqarrabun, mafi yawan malamai sun tafi akan su ne wannan alkurubiyun da ake cewa, ko a Jibril, a Israfil, a Mika'il, Azra'il, ko waɗannan mala'ikun guda huɗu da ake ce masu alkurubiyun. An ce alkurubiyun ɗin ma a harshen a Abraniyanci yana nufin alƙurubiyun ne, watan wanda suke da kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai sun yi maganganu akan wannan saboda lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. To wannan yana nuna cewa mala'iku sun fi manzanni kusanci da Allah kenan, tunda an ce Almasihu ba zai istinkafi, ba zai da'awan cewa shi ba bawan Allah ba ne, kai ba shi ba, har ma almala'ikatul muqarrabun ba za su yi wannan da'awan ba. Malamai suka ce a'a, ba abin da ake nufi ba kenan. Mala'iku, Annabi Isa alaihi salam halittansa a wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina, fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. To kaga ita shi Annabi Isa sashin shi na Maryam, sashin shi ruhi ne, ko su ko mala'iku, shi kaga akwai shubha ma na bashariya, tunda sashin shi na ɗan adam ne, ita ce ita Maryam ɗin. To Annabi Isa wanda sashin shi ruhi ne, sashin shi ɗan adam ne, ba zai da'awan shi ba ɗan ba bawan Allah ba ne, kai har ma su wanda zalla su ruhin ne. Ina fatan an fahimta. Idan wai saboda ishkalin rauhaniya ne, saboda ishkalin shi Annabi Isa alaihi salam akwai ruhi a cikinsa, shi yasa aka ce a suka zaci cewan shi Allah ne. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana, to wanda yake ma ruhin ne zalla, mala'iku ba za su yi da'awan cewan su ba bayan Allah ba ne. Walal mala'ikatul muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Wanda duka ya bijire, ya nuna shi wato ya fi ƙarfi ko ya kyamaci, wal iyazu billah, ya zama bawan Allah kuma ya yi girman kai, to Allah subhanahu wata'ala zai tashe su zuwa gare shi gaba ɗaya. Fa amman ladina amanu.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. To in za mu bari mu fassara ayan, sai mu haƙuri da tambayoyi zuwa gobe insha Allah. Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka aikata kyawawan aiki, To Allah zai cika musu ladansu, sannan kuma ya ƙara musu daga falalansa. Amma alladhina stankafu wastakbaru, amma waɗanda suka yi girman kai, suka bijire, suka yi girman kai, fa yu'adhibuhum azaban aliman aliman. Allah subhanahu wa ta'ala zai azabtar da su azaba mai raɗaɗi, kuma ba za su samu ba gare su koma bayan Allah majibincin lamari ko mai taimako. Me yasa? Oh, subhanallah. Ba za su sami majibincin lamari ba ko mai taimako. A za mu yi haƙuri, kamar yadda na ce ina da uzuri yau, za mu amsa tambayoyi kaɗan, kuma tambayin da za mu fara da shi, insha Allah gobe za mu ƙara bayanin wannan aya in Allah yadda kafin mu ci gaba. A tambayin da za mu fara watan tunatarwa ne. Jiya a cikin maganan da aka yi, ba ni kawai duka. Jiya a cikin maganan da aka yi akwai maganan, ko jiya ko shekaran jiya, maganan karɓan bashin banki da sauransu. To akwai ɗan uwanmu a nan da yake tare da Federal Mortgage Bank, ya ce a tuna wa 'yan uwa cewa yanzu Federal Mortgage Bank sun fito da kaman window na non-interest mortgage. So mutum zai iya ya mallaki gida ta hanyar Federal Mortgage Bank, ba dole sai an sa ruwa, wanda mafi yawan mutane suke tsoro ya sa ba su zuwa su nemi gidaje ɗin ba. To zai iya samun gidan ba tare da an sa ruwa a cikin wannan tsarin ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a dace. A wannan yana tambayan menene hukuncin cewa happy birthday a musulunci? Ba wani abu, kawai ka ce ka yi masa murnan haihuwansa. A cewa wanda ba musulmi ba happy Christmas a musulunci, malamai sun yi saɓani. Wasu na ganin cewa ba komai, zaka ce masa, sai yana daga cikin sashen sada zumunci da albirru ɗin nan da sila da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sayyidatuna Asma'u barri ummaki. Wannan hukuncin mata masu saka kaya da suke fito da tsiraicin su, ai shi ma ya san hukuncin su ai. Wannan ya ce mene hukuncin haɗa sallah a masallaci magriba da isha saboda ruwa, sannan a dawo a yi sallan tarawihi lokacin sallan isha? Ba da hikima kam. Da abin da ya dace, tunda an san za a dawo a yi sallan ishan, sai a bari in an dawo sai a yi sallan isha'in, ko sai a yi sallan isha'in a yi tarawih ɗin. A ina hukuncin wanda zai amshi kuɗin mutane da sunan zai haɗa su da wani babba, a kan shi yaudara ne? To ai kaga tun da kai ma ka ce yaudara ne, ka san zalunci ne. To kuma ko ba dan haka ɗin ba ma babu kyau, kaman ci da ceto kenan. Bai halatta ba a shari'a ka karɓi kuɗin mutum saboda za ka yi mashi wani abu na wai za ka haɗa shi da wani ko za ka samar mashi irin wannan dai haramun ne. Ko ka karɓar masa kuɗi akan cewa za ka ba shi aikin gwamnati, yadda yanzu ya koma da yawa daga ma'aikatu, matashi in yana son aiki sai dai ya saya. Allah ya gyara mana. Hukuncin mutanen da suke tare har ranar da za a ɗaura masa aure, wata ba maza da miji da mata ba, amma suna fasadi. Allah ya kare. A haramun ne, kuma malamai mafi yawa sun tafi akan cewa ba za a yi masa aure ba sai bayan ta yi istibra'i, sai ta yi istibra'ur rahim. A wannan yana tambayan ƙarin bayani akan zakatul fitri wajen wanda zai fitar. Za ka fitar wa duk wanda kake ciyarwa, duk wani wanda kake ciyarwa, har wanda yake ciki ma in ya zama mutum za a fitar masa. Kuma sa'i ake fitarwa na abincin da aka fi ci a gari, amma da yawa daga malamai yanzu sun yi fatawan za a yi fitarwa da kuɗi, za a yi fitar da kimansa da kuɗi, saboda mafi yawan mutane sun fi buƙatan kuɗin. Ko da yake da yawa dai ba su yarda, suna insisting sai sun fitar da abinci ɗin. To amma ba laifi ba ne, kuma wanda duk zai yake da abincinsa na wannan ranar, to ya zo mashi wajibi ya fitar.
Kuma yana zama wajibi daga faɗawar ranar da aka ga wata. Malamai da yawa sun tafi akan cewa saboda wanda zaka ba ya iya shiryawa, ya iya tanada, ba laifi in ka kaddamar da shi kamar kwana 3 kafin nan. Manufa dai kowa ya yi sallah cikin yalwa, shine manufan shari'a cikin wannan. To haka kuma kowa ya azumi ma cikin yalwa, shi ma yana ciki. Oh, wannan yana tambaya kan kunuti, ana yi bayan a shafa'i da wuturi, ana yi bayan ruku'u ko kafin ruku'u? To mafi yawan malamai kamar Malikiya, a mafi yawa sun tafi ana yi kafin ruku'u. To amma wasu sun tafi akan cewa kamar malaman Shafi'iyya za a yi, afwan, malaman Hanabila sun tafi akan cewa za a yi bayan ruku'u. Saboda haka duk lokacin da aka yi dai a yayi. Wannan ya ce shine bai iya kunut ba sai ya kunna a wayansa yake. A to kai addu'an ka kawai mana, dole ne sai kai addu'a kawai, kai duk addu'an da ka iya, ai kunuti ne yayi. Mun marwan kunuti shine addu'a kawai. Wannan ya ce za a iya bada zakka ga mai karɓan albashin wata-wata? Sosai. Mai karɓan albashi kam yanzu ai matalauci ne mafi yawa, inda dan albashin ne ai matalauci ne. Ai yanzu wanda albashin shi zai kai shi wata sai dai yan Abuja, amma mafi yawan ma'aikata ai albashinsu ba zai iya kai su watan ba ma, balle shekara. Shi kuma duk wanda ba zai iya ma, a taƙaice dai mai karɓan albashi za a iya bashi zakka. Wani ya ce mutum ne ya yi masa aiki bai faɗa masa ba, sai bayan ya gama aikin sai ba su daidaita ba, watan ya bashi abin da ya sa bayarwa, shi kuma mai aikin ya ga wannan bai yi masa ba. To yi lallai a ka'ida abin da aka sa bayarwa a wannan aikin shine za a bayar, in bai kai ga kuma sai an je ga shari'a ba. A wannan yana magana akan miji da mata da suke wasa da junansu a lokacin azumi. To mafi kyau dai su guji haka, mafi kyau. Mutum ne ya rasa azumi a shekaran da ya gabata saboda rashin lafiya kuma bai rama ba har yanzu. To zai ciyar a maimakon waɗannan ranakun, kuma daga baya zai rama. Wani yana tambaya akan shubuha ta ofis, ko dai haram na ofis. Ai ba wani shubuha, ai kai ka san haram ne. Wai zai iya kyauta da ita ko meye matsayinta? Ba fa shubuha ba ce, haram ce fa. A bata sunanta na gaskiya don Allah, haram ne. Saboda shi ba zai iya ƙin karɓa, idan kamar ya ƙi karɓa za a iya cutar da shi, zai iya samun matsala da shugabanninsa a wajen aiki. To zai iya karɓa ya kyautar. To ko kuma ya mayar a cikin treasury, ko kuma ya kyautar ɗin, ko ya wani abu dai wanda yake ba a sa a cikin wani abu. Allah dai ya gyara mana lamarin ƙasanmu. Wannan yana tambaya akan tunda za a azabtar da wanda ba a aiko masu manzo ba. To ya magana aya take cewa innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiina. Malamai duka sun tafi akan cewa ana nufin wanda suka yi imani da Allah ne da manzon Allah, waɗannan mutanen, ko wanda suke kafin aiko musu, kafin zuwan manzon Allah, suke kan addinin su kafin zuwan manzon Allah. Mutum ne yake ma matansa hukunci a na bijire mata, na ƙaurace mata idan ta yi masa laifi. To ɗaya daga cikin hanyoyi ne da Allah ya ce fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna, ko ɗaya daga cikin hanyoyin matakai ne. Amma dai A yi sulhun shi ne ya fi. Wannan magana ce mai tsawo. Wannan magidancin da ya yi wasa da iyalinsa har ya yi inzali, na bayar da amsa akan cewa zai rama wannan azumi. To babu kafara kenan? Eh, gaskiya ne. Na ce zai rama kawai, ban ce zai yi kafara ba, kuma gaskiya akwai saɓani. A wasu daga cikin malaman Malikiya sun tafi akan cewa zai yi kafara. Ya danganta da ya halatta mutum ya je jana'izan arna. Oh, wannan ne ai ce na Krista ko tambayan ta ƙara dawowa ne a coci. Mafi yawan malamai sun ce ba za a je ba. Ya fi kyau kada a je ɗin. Wannan na tambayan amai najasa ce? To, amai ba najasa ba ce, sai dai idan ta canza daga ɗabi'anta, ta zama wani abu daban. To in ta canza, wasu malamai da yawa sun tafi akan cewa ta zama najasa. Amma in dai abincin ya dawo yanda ya shiga, to ba zai zama najasa ba. Qaulan wahidan. Hukuncin mutumin da ya auri Ahlul kitabi amma an ɗaura aurensu a coci, sai su dawo su je su ɗaura a masallaci kuma. Wannan yana cewa a yi kira don musulmai, al'umma musulmai su haɗa kansu. Wannan tsawon shekaru baya azumi saboda lalurar rashin lafiya. Ba shi kenan, lalura ne gare shi ai, sai ya ci gaba da ciyarwa. Wannan yana tambaya kan laifin masu komawa bacci bayan sallan asuba. Mafi kyau ya jira kamar yadda hadisi ya koyar har rana ta fito. To bayan fitowar rana zai iya komawa ya yi baccinsa. Nan ban gane mai rubuta ba. Matsayin Sayyida Fatima a musulunci. Gaskiyar maganar cewa ita ma'asumiya ce. A'a, ba ma'asumiya ba, wato ka san shi mustalah ne kawai. A yawanci ana sukan ce mahfuz. In an ce mahfuz, wato wanda Allah ya sifanta su da yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam ɗin nan. To kuma irin waɗannan bijtinabil kaba'iri tuktafaru sagha'ir. To ana kiransu mahfuzun. Irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma darra Uthmana ma amila ba'da al-yawm, ma adraka la'alla Allah tala ala ahli Badrin fa qala if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Makamanta wannan ana kiransu mahfuzun a istilahi. To amma wasu sukan yi amfani da kalmar isma din, amma a ka'ida isma ba a faɗin ta sai ga manzanni. To za a yi mun haƙuri da ragowar saboda kamar yadda na faɗi ina da uzuri. A dama dai yau karatun an ɗan taɓa kaɗan ne kawai. Insha Allah gobe za mu ƙara bayani akan ayoyin gaba ɗaya har zuwa ƙarshen suran bi iznillah. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Allah ya sa, Allah ya sa.